Littafin Su Ne Sanadi, kashi na 14. To, alhamdulillah ala kulli halin, ga mu cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na 14. Wannan littafin Su Ne Sanadi kenan, kashi na 14, wadda Maman Ahmad Deedat, wato Sa'adatu Kaduna Mrs. Nuhu Usman Sale, ta ɗauki nauyin kawo muku shi, ne kuwa mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Wanda wannan littafi ya kasance sadaukarwa ne ga mutanen Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi. Naku ne shi. To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da labarin ɗin. Momi, ba zan iya ci ba, ki haɗa min ci kawai in sha. A'a, mu je ka ci abinci ko kaɗan ne, na haɗa maka ci ka ɗora. Da ƙyar ta shawo kan shi ya ɗan je can dining ɗin nan. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, don haka za mu ci gaba da labari. Ta haɗa mishi ti bayan ya ɗan ci abincin nan, spoon ya sa ya fara shan farfesun nan baki. Shiru yayi yana tauna naman a hankali, ya kalli Momi. To Momi, waye koya wa baby girki? Ya tambaye ta. Ya yi daɗi ko? Bai amsa ba, yana mai jin haushin kanshi. Wasu masu aiki ne na ɗauko suka koya mata. Ta Momi ta gaya mishi. Ƙara fashewa da kuka ya sai ka ce wani ƙaramin yaro, abin haushi ma. Momi, na cuci kaina. Ha ba sweetheart, me yasa kake son kuka ne kamar wani mace? Momi, bari in koma kawai, bari in yi ko zan samu sauƙi a raina. A haka yayi breakfast yana hawaye, Momi tana ba shi haƙuri tare da lallashin shi. Ƙarfe 4 Daddyn London suka shigo garin Kano, direct gidan shi da ke can suka wuce, amma Ismail ya hana shi zama, wai dole sai dai su tafi su ga jikin Aslam. Daddyn London kiran Daddy ya ce mishi ya sa direba ya zo ya ɗauke shi daga gidan shi. Ba tare da ya ɓata lokaci ba direba ya tafi ya ɗauko su. Momi ne ta sa masu aiki suka cika musu dining da abinci kala-kala. Misalin ƙarfe 5 su Daddy suka iso gida. Daddy da Momi suka tarbe su. Aslam kan bai san sun iso gidan ba don yana bacci. Direct babban falo aka kai su, amma Ismail sai kalle kalle yake don ganin ina zai ga Aslam. Baby ta sauko daga sama, Ismail kallon ta ya cikin ran shi yana cewa dole lallai little brother na ya haukace ya samu bugun zuciya akan saboda ke wannan haɗuwa da yarinyar nan ta yi. Lallai kam. Daddyn London buɗe wa baby hannuwa yayi kawai ta faɗo jikin shi. Aisha, ke ce kika girma haka? Dariya ta yi tare da rufe fuskanta. Shi kan Ismail ɗaure fuska yayi, dan Allah kaɗai ya san yadda yake jin haushinta da tsanan wannan ƙanwar tashi. Gaida gaishe shi ta sai dai kau da kai gefe dai kamar bai zai ta ba. Su Daddy da Momi ne da suka ga abin da ya kawai suka basar. A wajen dining aka kai su. Daddyn London tambayan shi jikin Aslam yayi, da ya ce da sauƙi, yana bacci. Ismail kin zama yayi, wai shi fa sai ya fara ganin Aslam. Bangaren Aslam aka nuna mishi, ya nufi wurin ɗin. A falo ya gan shi kwance kamar ba Aslam ɗin da suka rabu ba tsawon watanni 4 kaɗai da suka wuce. Da sauri Ismail ya ƙarisa wurin ya zauna gaban kujeran da Aslam ke bacci a kai. Shafa gefen fuskansa ya a hankali ya buɗe idon shi suka yi four eyes. Da sauri Aslam ya tashi ya rungume Ismail yana kuka tamkar ƙaramin yaro. To, wannan takaitacce kenan domin ci gaba da labarinmu na littafin Su Ne Sanadi. Kashi na 14. Ismail ya rungume shi tare da shafa bayan shi. Little brother, ina yake maka ciwo duk ka bi ka lalace haka? Cikin kuka Aslam ce, kirjina ne ke mini ciwo yaya. Tunda kai doctor ne, don Allah ka taimaka ka min aiki ka cire min zuciyata kar na mutu. Ka bar wannan magana, wai shin har yanzu baby bata san ita ce sanadin wannan ciwon taka ba? Yaya, ta san ita ce sanadin ciwon mana, amma she don't give me a heart. Allah sarki, if I die. Murtuƙe fuska Ismail ya yi, amma wannan yarinya ta kasance heartless wallahi. Wai shin uban waye wadda take so da ba za ta haƙura da shi ba saboda ta ci gaba, saboda kawai ta kula da kai? Shiru Aslam ya bai sai kuma bai ci gaba da kuka. Bar wannan zancen, ka bar kuka kamar wani mace mana. Kalli yadda idanunka suka rine saboda kuka. Yayi, kukan nan yana sani in samu nutsuwa da sauƙin zuciyata. Na ji, amma ka daina kuka haka. Ina magungunan da kake sha? Miƙewa Aslam ya da ƙarke da ƙyar shiga bedroom ɗin shi ya ɗauko magunguna ya dawo ya kawo Ismail. Duba su yayi daga baya ɗaya bayan ɗaya, sannan ya ce, the medicine are okay, amma akwai wasu da za a ƙara maka. Yanzu ka tashi ka shirya mu je cikin gari mu je mu siyo. Ka fi ni sanin garin ɗin. Babu musu ya koma ciki ya ɗan sa kayan shi da black jeans da rigansa polo. Har sun fito waje Aslam ya kalli Ismail.
Bari in je in gaida Daddy kafin mu tafi. Ok, mu tafi. Tare suka shigo falo, har lokacin dukansu suna zaune kan dining har da baby. Sultan ma da yake zaune a kan cinyan Daddyn London. Suna shigowa kuwa Daddyn London ya ga ya ɗaga kai ya kalle shi, mamaki ne akan fuskar shi, domin raman da Aslam ya yi ba ƙaramin mamaki ya bashi. Gaishe shi Aslam ya yi amsa, sannan me ya ja maka irin wannan ciwo haka kana yaronka? Ya sunkuyar da kansa ƙasa bai ce komai ba. Ita dai baby ganin irin kallon da Ismail ke mata ne yasa ta haura sama ta bar su. Yanzu ina za ku? Daddy ya tambaye su. Wani magani za mu je mu siyo, Ismail ya amsa wa Daddy. To sai kun dawo, ya ce musu. To suka wuce. Daddyn London kuwa daina cin abinci ya kalli Daddy. "We need to talk yanzu nan," ya ce wa Daddy. Daddy ya ce, "Yaushe?" Ya ce, "Now, now, now, yanzu nake magana." Daddyn London ya amsa mishi da shi, "Gama cin abincin ka mana yaya." Babu batun cin abinci, magana nake so mu yi. Miƙewa ya tare da Sultan a kafaɗan shi, so ya nufi hanyar fita waje. Ƙanin nashi ya bi shi, ita kuma Momi gyara tsayuwa ta yi domin gyara dining ɗin. Daddyn London ya samu wuri ya zauna a cikin garden, shi ma Dad ƙara tsayuwa ya zauna kusa da shi, kusa da wannan shi. Daddyn London kallon Daddy ya yi, me ke damun Aslam? Na san haka kawai yaron nan ba zai kasance tamkar wadda ake zuƙe shi ba. Ba zai yiwu a ce ulcer da hawan jini haka kaɗai zai dame shi ba, kuma ba zai yiwu ya lalace a kwanaki kaɗan da ka faɗa min ba. Ya zan yi? Rashin lafiya ne kawai, Daddy ya amsa mishi. Daddyn London kallon rashin yadda da shi ya mishi. Akwai abin da ya haddasa masa wannan ciwon naka, shine nake so ka faɗa min dalilin ciwon ɗin. Shiru Daddy ya yi na tsawon lokaci ya ce, wai baby yake so, ita kuma ta ce ba ta son shi, tana da wadda take so, shine ya kasa ɗaukan haƙuri. Daddyn London ya katse shi da cewa, wani irin magana kake faɗa min haka, Ayuba? Baby ta cancanci ta zaɓa wa kanta miji ne, ko kai ya kamata ka zaɓa mata miji? Ka ji min wani zancen banza fa. Kai ma ashe baka san abin da yake maka ciwo ba, baka san me kake ba? Yaya, bana so na sa ta ta shiga wani hali ne. A fusace cikin fushi Daddyn London ya ce, to shikenan, shi kuma Aslam ya kamata ya shiga wani hali ko? Tunda shi ba haihuwarsa aka yi ba, tsintarsa aka yi a bola. Ka san mutane na iya cewa dan ba ni na haife ta ba ne, shi yasa nake so na yi son zuciya na yi mata aure da wadda ba ta so. Ba ta son Aslam, me yasa ba zan ba ta wadda take so ba? Ran Daddyn London ƙara ɓaci yayi sosai. Wani irin maganan banza kake haka? Ina ruwanmu da faɗan mutane? Familin mu ne fa, abin da mutane za su faɗa akan familin mu, me matsalar mu da su? Uban waye bai san kai kare ne Aisha ba? Bara ma in tambaye ka, halin da Aslam ya shiga bai nuna maka san gaskiya ke wa Aisha ba ne? Anyway, da ka amsa da kar ka amsa, bara in gaya maka. Na bar wasting na time ɗina da kuma sauraron ka. An jima zan gaya wa baby na yanke hukuncin haɗa ta da aure. Na yanke hukuncin haɗa ta aure da Aslam, in ta so, in ma ba ta so ya rage nata. In ya so in na ɗaura auren ta zai ta kashe shi. Nan gaban Dad ya fara faɗuwa, baya son wanshi. Wannan babban yayan nasu ya san dalilin da yasa baby ba ta son Aslam. Yaya, ni fa a gane na da ka barta ta aure wanda take so kawai. Idan kuma ban isa da yaranka ba ne sai ka hana ni, ka gwada min cewar Aslam ɗanka ne ba ni na haife shi ba. Shi ma mahaifin bebin in har zai gwada mini iko akan yar shi, bismillah. Yana kaiwa nan ya miƙe da ya bar shi a zaune a wurin. Tunani yake akan abin da zai biyo baya in har abin da Aslam ya yi wa baby ya fara tunowa cikin familin su, in har ya fita fili. Su Aslam ba su dawo daga wurin ba cikin gari ba sai bayan magariba. Suna parking hanyar ɓangaren shi nufa, yana tafiya a hankali. Ismail kallon shi yake tare da little brother. Ina zaka je kuma? Ya tambaye shi. Yana yayin ina son in huta ne kafin lokacin sallan ya sha'i yayi. To abinci fa? Ya dan bata fuska tare da cewa ba zan ci abinci ba. Bai ƙara ce mishi komai ba ya shige asalin cikin gida. Aslam ya shige ɓangaren shi ya kwanta kan doguwar kujera yana tunani, yanzu bikin baby bai wuce wata ɗaya ba. Bayan Ismail ya shige falo ya ga babu kowa, ya tambayi ɓangaren Momi, aka nuna mishi. Yana shiga falonta, ta fito daga bedroom ɗinta. Gaisawa suka yi, sannan Ismail ya ce, "Momi, and please ki sa baby ta kawo mini abinci ɓangaren Aslam." Ta amsa mishi tare da okay. Miƙewa ya koma, ita kuma ta Ta kira Baby a waya ta faɗa mata ta kai wa yayunta abinci ɓangaren Aslam. Nan gaban ta ya fara faɗuwa, domin duk tsoron Aslam take ji, duk tsoron shi da take jin nan ta fi tsoron babban yayansu Ismail. Gashi babu daman ta yi gardama, ta san shi sarai tun ba yau ba. Miƙewa ta yi ta nufi kicin, tana jera komai a ƙaton tire, ta nufi ɓangaren shi. Tana zuwa gaban wurin ta tsaya, gabanta sai faɗuwa yake. Ta fi minti 5 a wajen sannan ta yi saduda ta shige ciki. Sallama ta yi, babu wanda ya amsa mata. Hakan ne yasa tsoro ya ƙara kama ta. Kallon CNN News suke yi ya amsa mata ciki ciki Ismail ɗin. Ismail ko kallon inda take bai yi ba kai. Bata kalli Aslam ba wadda idon shi ke rufe, amma yana jin muryanta ya buɗe yana kallon ta. Ita kuma kan dining ta nufa ta jera musu abinci. Ismail kallon shi yake yi, "Little brother, tashi ka ci abinci." Babu musu ya tashi zaune yana kallon Baby da take jera abinci. Tana gamawa ta juya ta za ta fita. Ismail ya juyo cikin ɓacin ya kalle ta, "Ke, zo nan." Kiranta ya ta dawo kusa da shi, jikinta sai rawa yake saboda sanin hali aka ce ya fi sanin kama. "Wa kike so ya bashi abincin? Ba ki ganin bashi da lafiya ne? Ko ni kike so in tashi in bashi?" Bakinta na rawa ta ce, "Na sani." "To maza ki je ki bashi." Magana ya cikin tsawa cike da takaici ba tare da ya ƙara kallonta ba balle ya san reaction ɗinta da take ciki. Manya kake ji. To wannan kenan. Ismail take ya tashi ya bar wurin ya tafi kan dining ya zauna. Ita kuma Baby kamewa ta yi a waje ɗaya, ta rasa abin da za ta yi. Aslam kuma zuba mata ido ya domin ya fahimci reaction ɗinta. Bayan Ismail ya ɗan yi balance a kan dining ne ya ɗaga kai ya kalle ta, fuskansa babu alamun wasa. "Baki ji abin da na ce miki bane ko iskanci ne? Ni kike so na bashi abincin ne?" A sanye Baby ta girgiza mishi kai. "To kar ki bari in zo in tashi daga wurin nan, kuma in kika bari abincin nan ya huce ko, kar ki manta ba lafiya gare shi ba." Tana nan a tsaye ta kasa ko da ɗaga kafafunta daga wurin. Hawaye ne ya taru a idonta. "Uncle." Za ta yi magana ta yi shiru. Kallon da ya mata ne ya sa ta haɗiye magananta. Amsa kiran da ta yi masa, "Uncle," ya amsa mata. "Baby." Shiru ta yi ta kasa ce komai. Ismail ya sake cewa, "Kin san in abincin nan ya huce ranki in yayi dubu zai ɓaci." Da sauri ta gyaɗa mishi kai, "Na sani." Aslam dai kallon ta yake tamkar mirror. A hankali ta tako zuwa kan dining ta zuba abinci a plate, ta ɗauka da drink ta dawo gaban Aslam ta durƙusa. Aslam dai kallon ta yake babu ko kifta ido. A hankali ta ɗauki cokali ta ɗebi abinci za ta kai bakin shi. Har cokalin ya kusa kai bakin shi bai sani ba saboda hankalin shi baya kusa da shi. Ita ma ganin bai karɓa ba ne ta ɗago kai ta kalle shi cikin idon shi. Ido cikin ido suka dinga kallon juna. Baby ji ta gabanta na faɗuwa, da sauri ta ɗauke kanta. Ismail kallon sa yake yana tunanin, "Wow, ban taɓa," tare da cewar ban taɓa ganin waɗanda suka yi matching da junansu kamar Aslam da Baby ba. Sake kallon su yayi tare da cewar, "Yarinya, kina son shi amma taurin kai ya hana ki ki ba shi dama." Baby mai da cokalin ta saboda hannunta da yayi sanyi, shi kuma kallonta ne ya hana shi buɗe baki balle ya ci abinci. Ƙara ɗiban abincin ta ta kai bakin shi, hannunta na kirma, at the same time kuma idanunta na zubo da ƙwalla. A hankali ya mai da idanun shi kan hannunta da ke riƙe da cokali. A lokacin ya buɗe bakin shi ta zuba mishi abincin kaɗan. Limshe ido yayi yana cin abinci a hankali. Cokali uku ya ci, ya ɗauki drink ya sha. Ƙara ɗebo abincin ta yi ta kai mishi bakin shi, girgiza mata kai yayi, "Ki bar shi, na ƙoshi." Bata ce komai ba ta mai da cokalin. Ismail na kallon su. "Ka cinye abincin nan duka." Umarni Ismail ya bashi. "Dan Allah ya kai haƙuri, na ƙoshi. Ba na son gardaman banza fa." Kallon Baby ya ce, "Ci gaba da bashi." Babu musu ita ma ta bi umarni ta ci gaba da bashi, sai da ya cinye abincin nan saura kaɗan a plate ɗin ya ce, "Dan Allah kai haƙuri yaya, na ƙoshi. Wallahi in na ƙara amai zan yi." A lokacin ya sallami Baby. Bayan mintuna kaɗan suka tafi masallaci, suna dawowa Aslam da Ismail suka nufi ɓangaren Aslam. Daddyn London ne da ke bayan su ya kira Aslam da Ismail akan su je babban falon, yana son ganin su. Nan gaban Aslam ya faɗi ya fara disco. Suna zuwa falo suka tarar da dad, mom da daddyn London. Ismail ya samu wuri kan cushion ya zauna, shi kuma Aslam ya samu wuri ya zauna. Mommy kan addu'a take Allah dai ya sa lafiya, bata san dalilin tara su duka da aka yi ba. Daddyn London kallon ta mom yayi, "Kanwata kenan, ki kira mini Aisha a waya, ba sai kin tashi ba." Ba musu ta ɗauki wayanta ta kira Baby.
A daidai lokacin da ta fito daga wanka kenan tana shafa mai, mom ta kira ta. Mom cewa ta yi ta zo babban falo, gabanta ne ya fara faɗuwa, amma hakan bai hana ta gama shafa manta ba tare da shafa turaruka masu gyara mata jikinta ta dinga shafa. Dan a nata tunanin mom ce kaɗai ke kiranta. Sai da ta gama sannan ta sa rigan baccinta mai wando ta tafi ƙasa. Tana sauka falo kuwa ya buɗe da ƙamshi, tana ganin kowa zaune gabanta ya fara dukan uku uku. Gefen mom ta zauna. Aslam ɗaga kai ya kalle ta yana mamakin turaren da take shafawa. Daɗin London kallon Ismail ya, "My son, a buɗe mana taro da addu'a." Ismail ya yi addu'a, dukansu suka shafa. Daɗin London ya fara da cewa, "Na san dukanku ba ku san dalilin da ya sa na tara ku a nan ba. Aslam da Aisha, dukanku ‘'ya'ya kuke a gare ni ko? To ba zan yi hukuncin da bai dace a kanku ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, na yanke hukuncin zan haɗa ku aure. Ba kuma wani shawarin ku nake nema ko na sanar muku wani ba, umarni ne." Take Aslam ya ɗaga kai yana kalle-kalle. Mom ita ma kallon mamaki take yi wa Dad. Shi kam Ismail wani irin daɗi ya ji da ajiyar zuciya, ita kuma ji ta yi kamar numfashinta zai ɗauke. Shiru kowa ya babu wanda ya ce ƙala sai kukan baby da ya fara tashi a hankali tun tana controlling na kanta har kukan ya fito. Ta kasa hana kanta kukan, tana yarfe hannuwa. Kallonta kawai kowa ke, har da Ismail da ya haɗa rai. "Kukan uban me kike mana a nan?" Ismail ne mata magana cikin daka tsawa. "Kyale ta, idan ban isa da ita bane sai ta sanar da ni haka." Daɗin London ne magana a fusace tamkar zai tashi da keta. Baby kama bakinta sai da hannunta amma bata bar kuka ba. Aslam dai gani yake kamar a mafarki domin shi bai yarda da cewar zai auri baby ba. Baby ganin Dad da Mom ba su ce komai ba ne yasa ta kwanta ƙasa ta kama kuka yanda ta saba yi. Nan kan Ismail ya kanta a fusace Dad da Aslam suka dakatar da shi. "Kar ka taɓa ta." Komawa ya zauna yana huci. "Uncle, kalli yadda yarinyar nan take abu sai ka ce kashe ta za a yi." Ismail ne magana cikin fushi. Baby cikin kuka ta fara da cewa, "Daddy, Daddy, wallahi ba na son shi. Mugu ne, azzalumi ne, macuci ne." A fusace Ismail ya ƙara ce miƙewa. Daɗin London ya dakatar da shi. Ya zauna ya juya ya kalli Dad da Aslam. "Ayuba, wani irin tarbiyya kai wa baby da ba ta ganin girman manya a rayuwarta?" Dad goge zufan goshin shi wadda ke ƙara tsatsafowa ya ce, "Ba rashin tarbiyya ba ne, tana da dalilinta na yin haka." Daɗin London bai saurari Dad ba, ya juya wajen baby. "Aisha, na san har yanzu baki san abin da ake nufi da so ba, to don haka wannan ba matsala ta ba ne. Ki ce Aslam mugu ne, wannan matsalar ki. Ki ce masa azzalumi ne. Shi kuma ina son san dalilin da yasa kika bashi waɗannan sunayen." Baby ta ce za ta yi magana ta yi shiru. Falo ya yi tsit, baka jin komai sai kukan baby. Aslam kallonta kawai yake sai tunanin abin da zai faru a gaba yake yi. Dad ya ce, "Don Allah ya yi kai haƙuri, kar ka ga laifinta. Shi Aslam ne ya ɓata kanshi a wurinta." Ismail ya saurin cewa, "Amma uncle, komai ya riga ya wuce, abu kusan shekara 5, amma a ce wannan muguwar yarinyar ta ki yafe masa abin da ya riga mata, ya nemi yafiyanta. This girl is very mean." Ya yi maganar shi tare da nuna baby bai ƙarisa ba. Mamaki ne kama Dad da Mom, suna tunanin Ismail ya san abin da ya faru kenan. Shi kam Daɗin London kalle kalle ke tsakanin Ismail, Dad, Mom, Aslam, baby. Ya kasa gane inda maganan ya dosa, amma bai gane ba. Ismail ya ci gaba da cewa, "Uncle, har mutum ana iya kashewa kuma wanda ya halitte mu ya yafe mana. Har mu ma muna masa laifi, tsakanin mu ma kuma muna yi wa juna laifi mu yafi juna. Don me wannan yarinyar ba za ta yafe masa abin da ya kasance kaddara tsakaninsu ba?" Daɗin London ya katse shi da cewa, "Saurara mana, wai wani magana kake haka ne? Uban me ya mata da ba za ta yafe mishi ba?" Nan Aslam ya fara kuka, kallo ya koma kan shi. Kuka yake sosai mai ban tausayi, don ita baby tsayawa ta yi da nata kukan, ita ma tana sauraron nashi kukan. Daɗin London kallon shi ya cike da mamaki ya ce, "Tabbi, to kai kuma banza, wani irin sakarcin banza ne zaka zo kana mana kuka? Me abin kuka ana?" Tambayar Aslam ya mai da kallon shi kan Ismail. "Me yayi mata?" Tambayar shi ga Ismail. Ismail din ma shiru yayi, ya kasa cewa komai. Dad da Aslam, gashi nan dai a gaban ka, ya faɗa maka abin da ke faruwa.
Aslam gaban shi sai faɗuwa yake, Momi kuwa hawaye take, uban gayyan banda kuka ba abin da yake. Daddyn London kallon Dad yayi, me yayi mata? Sake tambayar shi yayi gare su, duk babu wanda ya amsa, babu mai jarumtakar da zai iya bashi. Still dai Daddyn London tambayan sa ya ƙara yi, suka yi shiru. Aslam cikin kuka ya ce, "Daddy, na yi raping nata ne." Kalle kalle yake yi Daddyn London ya fara tambayarwa domin ya san ya samu amsar da za a ƙaryata masa wannan zancen daga cikin mutane. Amma duk inda ya kalla sai dai ya ga sun kai mai da kai ƙasa. Ismail ne ya ƙarfin halin cewa, "An daɗe da wannan abin, Daddy, abin da ya faru kenan." "Shut up, shashashan banza!" Daddyn London ne ya daka mishi wani uban tsawa mai rikitarwa. Yanayin fuskan shi kaɗai ya canza, ya juya wurin Dad. "Yaushe wannan abin ya faru? When did this happen?" Tambayar Dad ya sun koyar da kansa ƙasa ya sannan ya ce, "Shekaru 5 da suka wuce." Daddy ya amsa masa a sanye. Shiru Daddyn London ya yi tsawon lokaci sannan ya ce, "Wato kuma ni ban cancanci ko kuma ban kai matsayin da za ku faɗa min ba." Dad kallon Daddyn London ya yi sannan ya ce, "Kai haƙuri yaya, wallahi ban san yadda zan yi da abin kunyan da ya yi ba. Abin kunyan ne ya mini yawa da nauyin faɗa." Shiru kowa ya yi, babu abin da kake ji sai kukan Baby da kukan Aslam. Momi ma hawaye take. Cikin kuka Aslam yake cewa, "Daddy, I'm sorry to say." Katse shi Daddyn London ya tare da cewar, "Kafin na buɗe idona na kalle ka, ka tabbatar ka bar wajen nan." Ya miƙe ya bar wajen yana tafiya a hankali sai kuka yake. Daddyn London watsa wa Ismail mugun kallo yayi. "Follow him." Miƙewa ya shi ma saboda sanin halin Daddy. Miƙewa ya dawo gaban Baby ya jawo ta yana rarrashinta. "Aishan Daddy, yi haƙuri. Aslam bai kyauta miki ba. Kuma ina mai so ki yafe mishi." Bata ce komai ba sai kuka. Ya ci gaba da cewar, "Wannan dalilin ne yasa ko da Aslam baya son ki, dole zai aure ki. Ba za a fasa auren ku ba. In ma kina son shi, in ba ki son shi, shikenan, ni ba ruwana. Amma dai na baki haƙuri bisa abin da ya miki, kuma ina so ki yi haƙuri don girman Allah ki yafe mishi. Amma fa ki sani aure ba fashi. Aslam zaki aura, kina so baki so shi zaki aura. Haƙuri zaki, na san shine kaɗai dacewa da daidai da yafi." Kuka kawai take, shi kuma Daddyn London share mata hawa yake tare da rarrashi. Ba su ankara ba suka ji kukan Baby ya ɗauke lokaci ɗaya. Daddyn London na duba fuskanta kawai ya ga kwance kan ƙirjin shi, ya ga bata numfashi. Da sauri ya kalli Mom. "Subhanallah, su ma ta yi. Ƙanwata, kawo ruwa ki kirawo min Ismail kuma, dan Aisha bata numfashi." A guje Momi ta yi ɓangaren Aslam tana kuka, tun a hanya take kiran Ismail. Ismail da Aslam suka fito da gudu, ko inda Aslam yake bata kalla ba. Mai sa, "Come, come, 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 baby za ta mutu." Ai kuwa da gudu Ismail ya shige falo, ita kuma Mom ta bi bayan shi da sauri. Aslam ya rikice mata da kuka ya ce, "Mom, what happened?" Kallon shi ma bata yi ba, ta fisge hannunta ta koma falo. Nan Aslam ya tsaya yana kuka, gashi babu dama ya shiga. Ismail na zuwa ya ga Baby rungume a jikin Daddyn London. Da sauri ya ƙarisa ya amshe ta ya kwantar da ya sa ƙasa, ya duba ya ga su mata, da sauri ya buƙaci ruwa. Mom ta ɗauko ruwa ta bashi daga cikin fridge, watsa mata ruwa ya a fuska. Nan ta sauke ajiyar zuciya tare da buɗe idonta hankali. Ƙara fashewa ta yi da kuka da ta tabbatar da zahiri ne, ra'ayil aini ne, babu wanda ya ce mata komai. Ta faɗa jikin Momi tana kuka tare da cewar, "Mom, ki taimake ni, ki bari, kar ki bari a haɗa ni da ya Aslam, kashe ni zai yi." Momi rungume ta ta yi yayin da ta ci gaba da cewar, "Mugu ne." Nan Ismail ya gane har yanzu Daddyn London bai janye maganar auren Baby da Aslam ba. Kusa da ita zai tare da riko kafaɗun ta, "Haba Baby, ki yi haƙuri, babu kyau ki yi wa iyayenki musu. Na san abin da Aslam ya miki ba abu ne mai kyau ba, amma fa kar ki manta dan uwanki ne, kuma kin san hannunka ba zai ruɓe ka yanke ka yar ba. Wata rana za ki ji daɗin zaɓin da iyayenmu suka yi miki." Bata ce masa ƙala ba sai kuka take. Mom rungume ta tai tana rarrashin ta. Daddyn London kallon ta yake, ya ji tausayinta sosai ba kaɗan ba, amma baya tunanin za a fasa wannan aure. Da sauri Dad ya bi bayan shi. Bayan ya fice, ƙara ba shi haƙuri yake, ko kallon shi shi ma bai ba. A bakin ƙofa suka ci karo da Aslam yana tsaye yana kuka. Ko kallon shi ba su yi ba suka wuce cikin garden. Duk da dare yayi, amma wurin Kal yake da hasken fitilun da suke wurin. Aslam bayan su ya bi. Bayan sun zauna a gaban su ya kneel down yana kuka tare da cewa, "Daddy, Dad and Daddy, I'm sorry, dan girman Allah ku yafe min." Dukan su shiru suka yi, basu ce komai ba. Ya fi minti 10 a gaban su yana kuka a kneel down, basu ce mishi kala ba. Daga baya Daddy London ya fara da cewa, "Aslam, idan har aka ce min na rantse ba za ka aikata haka ba, zan iya rantsewa ba za ka aikata alfasha ba, confirm zan iya rantsewa, don ban yi tunanin haka daga gare ka ba. Ban sanya aka yi ka bari shaidan ya yi nasara da galaba a kanka haka ba. Abin da nake so ka sani shine ko kaɗan kar ka bari Aisha ta kamin ƙaranka." Ya ji daɗin abin da Daddy London yake, don haka ya wani sassanyar ajiyar zuciya kamar ya tashi ya kwashi shauki a gabansu don murna. Daddy London ya ci gaba da cewa, "Duk randa Aisha ta kira ni ta ce ka mata wani abu, wallahi, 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 ka ji na rantse sai na raba aurenku. Do you understand what I'm saying?" Da sauri ya fara ɗaga mishi kai, waƙa dangare, "You can go." Daddy London ya faɗa mishi haka, da gudu ya bar wajen ya nufi ɓangaren shi direct. Bedroom ya nufa yana wani daka tsalle ya hau kan gado da murna tamkar ba mara lafiya ba. Nan take nemi rashin lafiyar shi ya rasa, kwanciya yayi da filo kan ƙirjin shi. Ni da baby za mu zama hubby and wife. I can't still believe it. Ya juya, still da riƙe yake da filon nan. Komai na halal daban ne, komai halal no haram. Allah ka sa ba mafarki nake ba. Ƙara juyawa kawai yayi ya haye kan filon nan yana kallon ta. "Baby, I love you a har ƙarshen rayuwata. Zan zamo miki komai da komai. I will do anything to make you happy. Aha, zan zama farin cikin ki. Zan miki komai. Za mu zamo tamkar tagwaye. Many people za su yi farin ciki da rayuwarmu." A haka ya dinga surutai shi kaɗai kamar mahaukaci, ya manta da mom sai ta ce baby ba ta da lafiya. Daga baya ya tashi ya nufi falo daidai lokacin da Ismail ya shigo. Da gudu Aslam ya rungume shi yana cewa, "Ya thank you, thank you, thank you, thank you. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ture shi yayi tare da cewar, "Ka san ka ƙara dabbanci ko da akuyanci a wurin baby. Ubanka zaka ce a hannunta." Tsayawa yayi yana kallon shi cike da mamaki. "Yaya, ko bayan mun yi auren?" Ya tambayi Ismail. Hararen shi Ismail ya tare da buge mishi ya ce, "Za ka gane ai, ni ma ban sani ba." Ya amsa mishi sannan ya sake cewa, "Za mu wuce gobe kila ina ga sai mun zo biki. Dan Allah ka bari Daddy ya tafi mana, kaga sai kai." Hararen da ya galla mishi ne yasa ya shiru. "Ka ishe ni da surutu." "To ban yarda ba, ka san I need my space." Ya yi magana tare da fita daga falon. Bisi yana murmushi. Suna fita Dad ya miƙa wa Aslam makullin mota akan ya mai da su gidan Daddyn London na Tukuntawa. Baby banda kuka ba abin da take, domin idan ta tuno da za a haɗa ta gida ɗaya da Aslam, ba don babu kuma mommy babu Dad, hankalinta ƙara tashi yake. Duk yanda mom ta so ta rarrashe ta, abin ya faskara baki ɗaya. Mom ta tafi ne ta ƙyale ta tana ba ta haƙuri, amma ta ce komai ba sai kuka. Kuka take can dai kawai sai dai ta goge hawaye. Da ta ga kukan ya isa ta kalli mom, "Dan Allah in aka yi auren nan ku bar ni in zauna a nan, kar ku haɗa ni da ya Aslam gida ɗaya." Ƙara rungume ta mom ta yi tare da cewar, "Baby, ba ni da wannan ikon da ke." Nan fa ta ƙara fashewa da kuka. Da ƙyar ta shawo kanta ta yadda ta kwanta. Tana kwanciya bacci ya gaba da ita, gajiyan kuka ne. Nan fa mommy ta rufe mata ƙofa, ta ja mata blanket ta shige bathroom, kasancewar a ɗakin mom take. Alwala ta ta ɗauro alwala ta zo ta fara na filfilu tintan kanta sai da farin ciki mara misaltuwa na wannan aure. Dad ma kwana yana nafila, Allah dai ya sa Aisha ta fahimce shi, Allah ya sa hukuncin yayin shi ya zamo alkhairi ga dukkan zuri'arsu. Aslam na dawowa ya fara duba online yana neman wurin da ya kamata domin su yi honeymoon. Yana gamawa ya shiga wannan wurin, ya shiga online shopping, duk irin sexy night gown da take amfani da su, da leggings leggings da mini skirt da mini gown, duk sai da ya gani ya yi odan su. Bai ma gama ba sai wajen ƙarfe 2. Daga nan ya alwala, shi ma yana fila don godiya ga Allah. Bai kwanta ba sai da ya sallan asubahi, inda ni ma duka duka nan nake cewar alhamdulillah.
Sai mun haɗu a littafi na gaba, shi ma tare suke, ku nema kawai. To shikenan, na bar ku lafiya, sai mun haɗu.